Abin da muke gaya muku cewa Jamhuriyar Musulunci fa ta shirya. Yanzu dai Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran, ta fito ta tabbatar wa duniya cewa tana da nukiliya. Kuma ta yadda ta tabbatar, lokacin da suka fara barazanar nukiliya, nan take Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alwashin cewa idan suka ce za su yi mata amfani da nukiliya, to ita ma fa za ta yi amfani da irin makamin da aka yi amfani da shi. Ta ce za ta yi amfani da irin makamin da suke za su yi amfani da shi, shine makamin nukiliya. Ta ce za ta yi amfani da irinsa. To me yake nuna kenan? Yana nuna cewa tana da nukiliya, ba ma ɗaya ba ma biyu ba, wanda mun daɗe muna magana amma mutane ba su yadda ba. Ai tun da ƙasar America ba ta je ta duba ba, kuma ba su tabbatar wa duniya cewa sun je sun duba kamar yadda suka duba Iraki da Libya da sauran ƙasashe ba, kuma yadda ƙasar Jamhuriyar Musulunci take fitar da wa'annan ƙazaman makaman, mu mun tabbatar tun ba yau ba cewa Jamhuriyar Musulunci tana da nukiliya. To a yanzu dai gashi nan ƙasar America, bayan barazana da nukiliya da suke yi mata, ita ma ta fito ta tabbatar da cewa duk makamin da suka yi yunkurin cewa za su yi amfani da shi ba, to za ta yi amfani da irin shi. To wannan da yake nuna kenan? Idan suka harbo mata, ko kuma kafin su harbo mata, ko kuma lokacin da suka yi yunkurin taba shi, da yake kusan shi makamin nukiliya wani kala ne fa, wata kala ne fa. Ƙasashen nan guda uku suna da wani tauraron ɗan adam. Duk inda makamin nukiliya ke sun san da shi, kuma sun san inda yake. Kuma duk ƙasar da ta yi yunkurin taba shi, to alert zai je musu. Alert yana zuwa musu, su kuma za su sanar cewa ga ƙasa kaza za ta yi amfani da nukiliya a kanku. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci za ta yi amfani da wannan makaman mahaukatan nukiliya, mahaukatan missile ɗin nan nata mai tafiyar walƙiya, ta harba shi a daidai gun da aka sanar da shi. Duk ƙasashen nan, wato ƙasar America, wato ƙasar Rasha tana da wannan technology, China tana da wannan technology. Duk nukiliyan da aka ɗauka aka sake aka taɓa shi, zai amfani da shi. Dama already makamin nukiliyan da yake ƙasar mamaya baya hannun ƙasar mamaya, yana hannun control ɗin shi yana hannun Jamhuriyar Musulunci ne. Har yanzu rasa yana za su yi amfani da shi, ba su isa su shiga su ɗauka shi ko su yi amfani da shi ba. Babu wannan technology. Jamhuriyar Musulunci ta riga ta ƙwace, ta yi hacking ɗin Dimona ga baki ɗaya. Ba wanda ya rage musu sai na American ko na Japan ko kuma na sauran ƙasashen da suke hulɗa da su. To a yanzu kuma su yanzu Jamhuriyar Musulunci ta ce duk ƙasar da suka ce za su yi amfani da shi, musamman ƙasar America, to ita ma fa za ta yi amfani da irin nata kenan. To kun ga dama tana da shi, ko kuma tana da anti-nuclear, wato nuclear ma da ake tunanin cewa ya fi nuclear, wanda sai lokaci ne zai nuna mana, kamar yadda lokaci yake nuna mana ƙarfin Iran da kuma makaman Iran. Idan suka yi yunkurin taba shi, ko kuma suka yi yunkurin amfani da shi, ko kuma suka yi yunkurin ce za su harba shi, to in ba su harba shi ba, to su kuma za a harba musu, ko kuma a yi amfani da nasu ɗin ya yi ɓanna. Duk da dai har yanzu ba su kai marhalar da za su yi amfani da nukiliya ba, saboda suna tsoron ƙasashen da suke tunanin cewa idan suka yi ba ƙyale su za su yi ba. A ci gaba da addu'a. Abu dai an riga an fara shi, ba a san ranar karewar shi ba, kuma sun riga sun shiga, ba magana fita, kuma ba magana a yi sulhu. Ubangiji Allah ɗaukaka Musulunci, ya kawo mana ƙarshen zalunci, ya haɗa mana kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmi, ya ware su a bi ta kansu gabaki. Bayan ɓoye-ɓoye da suka dinga yi da kuma AI da suka yi ta ƙirƙira da kuma hotunan ƙarya da bayanan ƙarya akan mutuwar Netanyahu, a ƙarshe dai Trump, shugaban ƙasar America, ya fito ya tabbatar da mutuwar Netanyahu, kuma ya miƙa wa iyalan Netanyahu ta'aziyya. Duk da fa iyalan nasa ma sun riga sun mutu, amma dai a 'yan uwansa, wuya ko da magani ba daɗi. Wato jama'a fa yanzu lokacin ɓoye-ɓoye ya riga ya ƙare. Dole ne kamar yadda Jamhuriyar Musulunci take fitowa suke faɗa, su ma fa dole ne su faɗa, su tabbatar da cewa bannar da ake musu da bannar da suke yi fa su ma ana kwatankwaci, ana musu kwatankwacin su, duk da irin ɓoye ɓoye. To dai Trump da kansa yau ya fito ya tabbatar da mutuwar Netanyahu. Ya riga ya fito ya ce a daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da missile a daidai lokacin da suke cikin ɗakin taro. To a yau masu ɓoye wanda kan sun fito sun tabbatar da cewa ya riga ya mutu. To ina ribar yaƙin? Duk irin cika baki Netanyahu yake za mu kai ta ƙasa, za mu gina ƙasa. Yanzu wa ake wa yaƙin? Yanzu kawai yaƙin fidda kai ne, yaƙin a samu a tsaida ne. Ita kuma an riga an kunto mahaukaciyar kura, an kunto mahaukaciyar kura kuma ta tsinke, ba a san yadda za a yi a taro ta ba. Ka tsaya a gaban ka ta haɗa da kai ta cinye ka, ka bi ta ta baya, ba iya kamo ta za ta yi ba, ba iya kamo ta za ka yi ba. Abinda Jamhuriyar Musulunci ta koma musu a yanzu kenan. Yanzu neman yadda za su tsayar ne, kuma gashi abin ƙara ta'azzara yake yi. Suna ƙoƙarin yadda za su yi su kai ta ƙasa, ita kuma tana ƙoƙarin gama da su ga baki ɗaya. To dai Netanyahu ya fito, a shugaban ƙasar American Trump ya fito ya tabbatar da mutuwar Netanyahu a yau ɗin nan, kuma ya tura ta'aziyya ga ƙasar mamaya ga kuma iyalan Netanyahu. Sannan kuma sai mu ji kuma abin da zai biyo baya. A jiya da daddare ne Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar harba missile a wani bunker, wato a wani ramin ƙasa inda Yahudawa suka je suka taru suka ɓuya a wannan gurin. Amma abin da zai baku mamaki, ba wanda ya tabbatar da cewa wannan gurin akwai ramin ƙasa, saboda inda ake zuwa a shiga, hanyar da za a shiga ramin ƙasan, ba kowa ne zai san da cewa ramin ƙasa ba ne. Gida ne aka yi shi mai ɗaki ɗaya, gida ne ma samfil, ba beni ba ne, ba komai ba ne.
Amma kuma ƙasan gidan ramin ƙasa ne, a nan mutane suke zuwa su taru, inda Jamhuriyar Musulunci ta kai hari a wani fili. Ashe wannan filin da ta kai, ana tunanin cewa kawai missile ɗin ne ya kubuce ya faɗa santar inda ramin ƙasan yake nan ta je ta daka. Bayan ta daki ramin ƙasan, sannan ya je ya afka ya rifta da mutanen da suke ciki, sannan kuma ya hana hanyar da za a je a taimake su. Ga ɗan jarida na, duk da irin ɓoyewan da suke yi fa, amma da wuta ta yi wuta jiya, sai da suka fito suna bayyana cewa yanzu haka yanda za a taimake su a jawo su babu dama. Ta yi amfani da missile guda ɗaya, bayan ya afka da mutanen da suke ciki, sannan kuma ya hana hanyar da za a shiga a ɓambaro mutanen nan. Kuma mai bala'in zarfin ƙasa ne, ramin ƙasa ne sosai, kuma an yi bala'in decoration, an yi bala'in yadda za a yadda aka tsara gurin, babu ma yadda za a yi a ciko saboda yanayin ƙarfin gurin. Amma kawai Jamhuriyar Musulunci ta daki tsakiyar wajen, kuma a filin Allah ne. Kai ba za ka ce akwai wani mafaka a wannan gurin ba, ba za ka ce akwai wata maɓoya a wannan gurin ba. Filin Allah ne kawai. Jamhuriyar Musulunci da yake tsaya assassinating ɗin gurin, ta harba missile ya shiga ciki kuma ya afka da mutanen cikin. Kuma yanzu yadda za a ɓamɓaro mutanen da suke cikin ne abin ya gagara. Dole sai dai haƙura da su, su riɓe, su yi tsutsa, su mushe, su tafi jahannama. Dama haka ne shine matafiyarsu saboda.